Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku wani ɗan guntun bidiyo inda zan yi wani style ga A-shape gown. So saboda ku amfana. Idan da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin mai albarka, to muna roƙo a danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa. Masu neman mu a WhatsApp group ɗin Telegram su neme mu a 07063797571. Yawwa. To yanzu wannan gown ce A-shape, ga ta nan riga na yanka. Duk wanda ya kalli bidiyo mai yadda ake yanka A-shape gown zai ga mu yanka ta haka. Ga ta nan, ita wanda ni yanka tsawon mai ita ne. Faɗin nan ƙasa, faɗin atamfa shine faɗin A-shape. Sometimes ana tambaya akan meye faɗin A-shape ƙasa. So faɗin A-shape ƙasa shine faɗin atamfa. To wannan style ɗin da zan yi ba wani style ba ne, kawai ɗan haskawa ne zan yi da kuma masu neman ƙwarewa yadda za su dinga ƙirƙirar style ɗinsu. Abin da ake ce ma ƙwarewa a wajen ɗinki shine ya zamana da an kawo style ko ya yake za ka iya yin shi ba tare da ka nemi shawarar wani ba, ko da ba ka yi shi ainihin yadda yake ba, in dai har za ka iya. Sannan kuma za ka iya ƙirƙirar ɗinkuna da kanka ka yi ba tare da ka nemi style ba. Su shi ake ce ma ƙwarewa. To a kullum wannan style ɗin zan mata ba wani style ba ne, kawai nan ne style ɗinta. Kamar misali ga A-shape ɗin, to wannan misali da wuri da na jera a nan. So yanzu nan zan yanke shi. Idan na yanke sai kawai in nemi atamfa. In nemi atamfa. Yanzu zan yanke. Idan na je bayanin yadda ya tattara a nan, bidiyon mu zai kai hace insha Allah. Yanzu dai ga ita A-shape ɗin nan, kamar yadda na auna daga nan farko, daga nan wannan wajen zuwa inda za a faɗi abin za a ɗiba shine 29. 29 shine faɗin inda za a ɗiba domin yin tattaba. Ko a kai shi 30. A kai shi 30 faɗin inda za a yi tattaba. Ko 31, 31 na sami. Kamar shi saboda wanga ta inda jiki, to 31. Sai kuma tsawon nan daga nan zuwa inda za ta tsaya, za ta zai tsaya, shi kuma a sa shi a 30 shi ma. Shi ma a sa shi 31, 31 shi ma. Sai dai gulon ba ta kai amma dai gashi nan 31 bakin nan haka kenan. To wannan shi ne za a tattaba a kan shi. Sai a kula. Amma yadda na shimfiɗa ɗin nan haka za a shimfiɗa. Sai a zo a ja layi a nan. Gashi, kamar da layin nan. To idan an ga dama za a iya yankewa. Idan kuma ba ga dama ba za a iya barin shi haka nan, sai a yi tattaba a kan layin nan. An tattaba a kan layi sai a birkita a ɗinke. Amma bari mu yanke, zai fi sauƙi. Yanzu nan sai in yanke. So yanzu saman wannan zan yi tattaba ta guda biyu ko uku. Amma yanzu nan zan yi tattaba guda ɗaya. Idan na ga dama in yi da satin ko wani abu. Yanzu bidiyon mu zai je, ba mu je zuwa kan tela saboda mu haɗa. Na'am, yanzu ga mu kan tela. To yanzu zan ɗibi ƙyalle da zan tattaba da shi a wannan wajen. Gashi zan ɗibi atamfa ta kamar haka. Na ɗibi faɗin atamfar inci 4, inci 4 daidai, kamar inci 4 gida biyu kenan, kamar haka kenan. Za a ɗibe shi kamar so huɗu haka. Wannan inci 8 kenan, gashi inci 8 kenan. To za a ɗibi irin shi kamar guda huɗu sai a yi joining ɗinsu saboda a samu damar tattaba. A ni ba zan sa yadi ba saboda ba a ban kuɗin da zan sa yadi ba. Kawai zan yi amfani ne da atamfar mai ita, atamfar da ita abin.
So bayan an gama ɗiba, sai a yi ta joining ɗinsu, a ta haɗa su kamar haka kenan. Duk a yi joining ɗinsu guda huɗu ɗin, a jujjuna su da ɗan uwansu don shi a yi dogon ƙyalle kenan, wanda da shi ne za a yi ita wannan tattara ɗin. Kuma wannan style ɗin ana iya amfani da shi irin waɗanda ke cewa ba su so a sa musu komai cikin atamfa, to ana iya musu amfani da shi. Alaikum salam. Ana iya amfani da shi a sa musu, a yi musu style ɗin da ba a sa babu. Saboda biyu Allah. Ana shago. Yauwa, to yanzu ga ƙyallen wanda muka ɗibe a saman benci, yanzu a saman shi za a yi, yanzu a fara yin tattara. Yanzu za a fara yin tattara a kai da wannan dogon ƙyallen. Ya danganta da yadda aka so a yi tattara. Yadda na ce muku in abin gane, idan kuna buƙatar satin, to ana iya bayan an yi ta farko, misali za a iya tattara, ina ganin hawa tattara a yi ta hawa biyu yadda zai ishe ku. Amma idan kuna da satin, kuna da yadin ku isasshe, to gaba ɗaya wannan ƙyalle ɗin ana iya tattara sama. Ma'ana misali daga nan sai a yi tattara da atamfa, a dawo kuma daidai nan a yi da satin, a dawo kuma hawa na gaba a yi da yadi, a dawo kuma hawa na gaba da satin har ƙarshe. To ni kawai layi huɗu zan yi. Nan zan yi layi biyu, nan zan yi layi biyu, saboda yadin ba zai ishe ni ba yadda nake so. Amma dama abin da ake ce ma ƙwarewa shine, kulle mana. Abin da ake ce ma ƙwarewa shine a ɗan haska maka, kai kuma sai a ƙara taka basira, ka yi wani abu da shi wanda ya koyar da kai ma bai ba. Yanzu kamar haka kenan sai a raba shi biyu, kun gaba ɗaya faɗinsa in 22 ne, to za a iya ɗiba kamar sai a raba nan daidai na inci 10, sai a raba shi biyu, to shi ma sai a ja layi, a ja layi daidai yadda zai isa kenan. Kamar haka kenan. To, yanzu tattara guda biyu zan yi, filintin kenan, filintin guda biyu zan yi. Yanzu daidai nan zan zo in yi guda ɗaya, sai guda kuma in yi ta daidai nan. Yauwa, kamar haka kenan. Amma yanzu misali idan kuna satin ɗinku, to wagga ta ƙasa sai a yi ta da satin, wagga ta biyu sai a yi ta da atamfa yadda kuke so. To ni gaba ɗaya zan yi amfani da atamfa ne, ba zan yi amfani da satin ba. Kuma ku ja layi saboda na manta akwai masu koyo waɗanda komai sai an zana musu. Yauwa. Sai a ɗan ja layi kamar inda zai a tattara, tattara ta ɗaya kenan, sai a ja layi. Misali nan kenan, kun ga nan za a yi tattara ta ɗaya saboda sai tattara gaba ɗaya ta ƙare kan layin nan. Kada a je ta jujjuye. To in ta juye ba zai yi kyau ba. Shi ma wannan a zo a ja mishi layi inda za a yi ta tattaran ta farko kenan. To ga shi kamar haka. Yanzu a nan zai tattara nan dai in. Yanzu kamar nan kenan. Yanzu kamar nan zan zo in ta yin tattara. Yauwa, sai yanzu an gama ta farko kenan, yanzu kuma sai ta biyu. Ita kuma kun ga ta ɗan hau saman wannan. Idan an ga dama a yi kissing filintin, idan kuma an ga dama duk wata da aka ga dama a yi ko kissing filintin ko kuma normal filintin. To ni normal filintin ta na yi. Sai a ɗan dinga yin ta, ta ɗan ba da ɗan gap gap kaɗan. Kawai da ya danganta da yanayin isar yadin ku. Idan kuna da yadi isasshen yadi mai yawa, to kuna iya yin ta ɗan kaɗan kaɗan za ta fi kyau. To amma ni kun ga yadda nake yin ta, ina ganin ta kai kowace ɗaya ta kai zurfin inci 1. Kowace ɗaya ta kai nisan inci 1. Kasancewa ban da isasshen yadi kuma gaba ɗaya da atamfan ne zan yi amfani. Inda a ce zan sa yadi, da kun ga zan samu isasshen atamfan da zan yi amfani da ita.
Haka dai za a ci gaba da yi har sai an zo ƙarshe. Wannan shine mataki na farko, ita wannan kenan. To yanzu gashi na ƙara tattaban gabaki ɗaya a nan, ita wannan mataki na farko kenan. Kun ga yanzu inda a ce wannan yadi ne, da za ta fi kyawu. To yanzu kun ga nan ban yanka ba ko? Saɓanin can na yanka. To yadda za a yi a ɓatar da shi, sai a yayyanke shi wanda ya fita, kamar irin wanda na fito ɗin nan, sai a yayyanke shi. Shi zamana iya ɗinki kawai ya rage. To tun da dama akwai ɗinki a nan, sai kawai a bikito shi haka. Sai a yi ɗan ƙaramin ɗinki. Sai a kawai a yi ɗan ƙaramin ɗinki. To kamar yadda nace, shi ma na farko idan an ga dama ba sai an yanka ba, kawai ana iya yin shi haka. Kawai a ja layin da rula a yi tattaban. Idan aka tattaba sai a zo a mata kamar yadda na yi ma shi wannan. Ko dai ya an kai zai yi. So kun ga yanzu gashi an ɓatar da ita wannan bakin ɗinkin. Kun ga an ɓatar da shi ko? To yanzu kuma sai mataki na biyu na gaba kenan, wanda yanzu zan kuma tattaba guda ɗaya cikin tattaba nan. Na'am, to yanzu gashi na ƙare gaba ɗaya. Nan na yi rumar filintin, nan kuma na yi kisan filintin. So kun ga yadda abin ya kasance. Kun ga yanzu inda a ce nan yadi ne, nan yadi, da abin zai fi shawa. Ko kuma a ce kila gaba ɗaya nan tattaba gaba ɗaya nan an sa yadi atamfa, yadi atamfa, yadi atamfa, da abin zai fito. To ni haka ne, amma kuma gashi ya ba da ma'ana ƙwarai da gaske. Kasancewa ba a bani kuɗin da zan sa irin wannan ba. So yanzu bayan an riga an ƙara wannan, sai a ɗauko shi wancan da aka yanke, sai a mayar da shi. Gashi nan kenan. Sai a zo a gashi sai a kuma ɗinka shi sama. Kuma wurin ɗinkin kada a ja kowane, sai idan aka ja zai iya gotawa. Masu neman mu a Telegram da WhatsApp, sai su neme mu a 07063797571. Wannan ita ce WhatsApp number ɗinmu da kuma Telegram. Yawwa. Wasu na ɗaukar videos ɗina suna tara mutane a cikin group, suna ansa kuɗi suna koya musu, suna ansa kuɗinsu suna tura musu. Gaskiya ban ba da izinin wannan ba, wanda ya yi wannan kuma sauran na bashi shi da Allah. Amma masu ɗauka suna koyawa, suna tura wa wasu a free, ma ba wai suna ansa kuɗi da su ba, wannan ba damuwa su ci gaba da yi saboda dama abin ainihin saboda al'umma. Amma masu ɗauka suna neman kuɗi da shi, gaskiya wannan ba aminta ba, sai da izini na. Yawwa, yanzu wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai a ne a tare mu a wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.